Ina wannan? الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba wacce ta yi daidai da ranar 19 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan uku 2024 da 25 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine majalisi na 19 a cikin wannan wata, shine kuma zama na 33 a cikin wannan sura. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 73. Kafin nan akwai wani ɗan uwa da ya aiko wata tambaya akan cewa wato cikin wannan wata na Ramadan akan samu mutumin da yake Allah bai hore mishi dukiya ba, ya zama gidan da yake da shi da iyalinsa ko wuta babu, ana gida ne wanda ko wutar lantarki babu, balantana a ce a samo na'urori na sanyaya guri. To wani lokacin shi idan ya ji zafi yakan fito ya shigo gari, sai ya samu wani guri da yake akwai kilim sai ya fake a gurin, sai ya dan kwanta wurin da yake akwai kilim ya huta, amma ya baro matar shi can gida, shi gidan ko wuta babu. Gidan ko wuta babu, balantana a yi magana vanti, balantana a yi maganan kilim. To hakan da yake yi babu wani abu na shiga haƙƙi ko kuma zalunci a ciki. To tunda abin yana da alaƙa da rashin hali, yana da alaƙa da rashin dukiya, ba ka da ne, ba ka da yadda za ka yi ne na ka kama gida haya wanda yake akwai wuta, ka kawo gurin da zai sanya na'urorin da za su sanyaya guri, ba wannan halin, ba wannan halin. To kai a matsayinka na namiji kana iya fita waje, amma ita mace dole ta zauna cikin gida. To dan ka fita wani guri ka zauna inda yake akwai kilim, abin nan ka sha sanyi, ba za a ce ka zalunce ta ba, sai dai ita ma a samar mata yadda za a yi ta samu yanayi mai kyau a inda take. Sai a yi ƙoƙari ko da babu wutar lantarki akwai dubarbarun da za a yi ita ma ta ɗan samu sanyi, ko da a zuba ruwa ne a yayyafa ruwa, a ɗan yi wata rumfa da za a yayyafa mata ruwa, a kawo rairayi a zuba mata dai da gurin zai yi sanyi, a ɗan yayyafa ruwa a gurin, shi ma wurin ya ɗan yi sanyi, ita ma dai ta ɗan samu sanyin. Ka yi iya bakin ƙoƙarinka. Kai kuma da kake da ikon ka fita waje, idan ka fita waje wani guri ko wani masallaci ko wani guri, wurin da yake akwai sanyi, ka ji sanyi, ba za a ce ka zalunce ta ba. Inda kana da halin ita ma ka sanyaya mata ne, sai ba ka yi ba, sai kake zuwa wani guri kana fakewa, to wannan ne za a ce ka zalunce ta. Amma tunda abin yana da alaka da rashin mayan, ba hali, wannan ba za a ce mutum ya zalunce ta ba, sai dai ya iya bakin kokarinta, ya iya bakin kokarinsa, ya ga shi ma ya inganta rayuwarta a inda take din, an samo mata ko da wani ɗan ƙaramin energy da wata ya ƙaramar vanti da sauran dai iya bakin ƙoƙarin ka, kai iya abin da kake iyawa.
Sauran abin da ba za ka iya ba kuma, wannan kuma Allah ya gani. Malam zai karanta aya ta 73, faɗin Allah ta'ala: walladhina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah ta'ala ya ce: alladhina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Malam Gumi, Allah ya shi kansa da rahama, ya ce: walladhina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd fi nusrati wal irs. Waɗanda suka kafirta, sashin su mataimaka sashi ne, majibinta al'amuran sashi ne, fin nusrati, wajen taimakakeniya, wal irsi, da kuma gadon juna. Fala irsa bainakum wa bainahum, daka babu gado tsakanin ku musulmi da kuma kafirai waɗanda suka kafirta, babu gado tsakaninku da su. Illa taf'aluhu, idan ba ku aikata hakan ba, ai tau abin nan, tawallil muslimina wa qam'al kuffar, ma'ana idan ba ku jibinci yan uwanku musulmi ba, kun yi soyayya tsakaninku da su, kun taimaki juna tsakaninku ku musulmi, wa qam'al kuffar, kuma kun yi ƙoƙarin wato ruguza kafirai, takun fitnatun fil ardi, to fitina ce za ta kasance a cikin ƙasa, wa fasadun kabir, ma'ana fitina ce za ta kasance a ban ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma banna wanda yake mai girma, bi quwwatil kufri, ta hanyar ƙarfi da kafirci zai yi, wa da'fil islam, shi kuma musulunci yayi rauni. Wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, su kuma waɗanda suka yi imani kuma suka yi hijira kuma suka yi jihadi a cikin hanyar Allah. Wallazina awaw wa nasaru, da kuma waɗanda suka bayar da masauki, suka ba da mafaka, wa nasaru, kuma suka taimaki wanda suka yi hijira. Ula'ika humul mu'minuna haqqan, to wa'incan su ne mu'minai haqqan, da gaske. Lahum maghfiratun, suna da wata irin gafara, wa rizqun karim, da kuma arziki wanda yake mai girma, arziki na karamci. Mala ya ce fil jannati, a cikin aljanna. Dangantakar wa'annan ayoyin da ayoyin da suka gabata, a ayoyin da suka gabata, a lokacin da Allah ta'ala ya bayyana wa muminai, ya sanar da su cewa sashen su daga sashi ne. Ku duba wanne ne yake karan, wanne ne cikin su. Lokacin da Allah ta'ala ya bayyana wa muminai cewa sashen su mataimaka sashi ne a ayar da ta gabata, ya ce sashen su majibinta al'amuran sashi ne. To sai ya yanke duk wata taimakakeniya tsakaninsu da kafirai, ya yanke duk wata almawalat bainahum wa bainal kuffar. To sai aka tabbatar da cewa su kafirai tsakanin junansu mataimaka juna ne, sashensu yana taimakawa sashi. To idan ko muminai suna yin wannan abin nan, idan kafirai suna yin wannan, to muminai su suka fi cancanta su taimaki junansu, su guji taimakakeniya da kafirai ko da ko danginsu ne makusanta. Saboda kafirai sashensu mataimaka sashi ne, suna haɗa kai domin yaƙar ku. To in ko za su yi haka, to ko muminai kuka fi cancantar ku yi wannan. Shi yasa ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, su kuma waɗanda suka kafirta sashensu majibinta sashi ne. Kafin ayar ta ambaci kaso na huɗu na mutane, kaso na huɗu na sahabbai, na wanda suka yi imani da manzan Allah, to sai aka ratso da bayanin kafirai cewa sashin su mataimaka sashi ne. Walladhina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, waɗanda suka kafirta sashin su mataimaka sashi ne. Ai walladhina kafaru ba'duhum Awliya'u ba'din fi nusrati wat ta'awun, sashin su mataimaka sashi ne a wajen taimakawa juna da taimakakeniya tsakaninsu. Suna taimakawa junansu ala qitalikum wa idha'ikum, akan yakarku da cutar da ku ya ku masu imani. Duk da akwai saɓani tsakaninsu, duk inda wato kafirai suke zaka ga tsakaninsu akwai saɓani. Kafirin Kirista da kafirin Bayahude da kafirin mushriki da kafirin ɗan addinin Buda da kafiri mulhidi da kafiri shiyu'i, zaka samu akwai saɓani tsakaninsu. Amma duk da haka sun yi ittifaki akan adawa da musulmi gaba ɗayansu, sai da a ce wani ya fi wani dama-damar adawa, amma dukkaninsu sun yi ittifaki wajen ƙiyayya da adawa da musulmi da kuma ƙoƙarin ganin sun cutar da su. In dai mutum yana kan addini na kafirci to baya ƙaunar musulmi. Duk da tsakaninsu suna da bambanci da juna, wasu ma suna yaƙar juna, amma sukan haɗa kansu akan musulmi, sukan haɗe kansu su taimaki junansu akan musulmi. Da ka faɗin Allah ta'ala wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, wannan ibarar kwaɗaitarwa ne da zaburarwa da kuma ƙoƙarin tsayar da zukatan muminai su tsayu, kamar yadda za ka ce wa wani da kake ƙoƙarin zaburar da shi, ka ce aduwwuka mujtahidun ay fashtahid anta, ya ce ai maƙiyinka mai ƙoƙari ne, da ka kai ma ka zama mai ƙoƙari. Maƙiyinka mai ƙoƙari ne, da ka kai ma ka zama mai ƙoƙari. To kamar haka ne ake gaya wa masu imani. Shi yasa wasu malamai suka yi hujja da wannan ayar da Allah ta'ala ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, ay wal kuffaru ba'duhum a'wanu ba'd, kafirai sashin su mataimaka sashi ne, yarisu ba'duhum ba'da, sashin su yana gadar sashi, wa yatanasaruna fima bainahum, suna taimakon junan su ala qitalil muslimina, akan yakan musulmai. Sai wasu malamai suka yi hujja da ayar akan cewa kafirai ko da kafircin su ya bambanta to suna gadan junansu, domin alkufru millatun wahida, shi kafirci kamar milla ɗaya ce, kamar wani addini haka ake haɗe shi gaba ɗaya a mai da shi milla guda. Haka ba majuse zai iya gadan mai bautar gunki, mai bautar wuta zai iya gadan mai bautar gunki, ba nasare zai iya gadan ba majuse, ba yahude zai iya gadan ba nasare. Wasu malamai sun tafi akan wannan, duk da akwai saɓani tsakanin malamai, amma wannan ayar hujja ce da take nuna kafirai ba'duhum awliya'u ba'd, saboda nan an yi umumin kafiran gaba ɗaya an haɗe su, an ce sashen su majibinta sashi ne. Da haka idan musamman an ɗauka akan malaman da suka tafi akan ayar maganan gado take yi, to kaga a nan hujjan su za ta yi ƙarfi akan cewa kafirai suna gadar junansu ne, ko da ko kafircin nasu ya bambanta tsakanin na wannan da na wannan, za su gadi juna. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Allah ce ya ku masu imani, kada ku riƙi yahudu da nasara a matsayin masoya, ba'duhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne, mataimaka sashi ne. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, inji Allah, fa innahu minhum, to lalle shi ya zamo daga cikin su. Duk wanda ya taimake su daga cikin ku to ya zamo daga cikin su. A ga wannan ba karaman tsoratarwa bace. To mahallin shahid Allah ya ce ba'duhum awliya'u ba'd, tsakanin yahudu da nasara sashin su mataimaka sashi ne. Da faɗa suke da juna, ba sa ga maciji, yakar juna suke yi kafin zuwan musulunci. Amma a lokacin da musulunci ya zo sai suka haɗa kansu domin su yi ƙarfi ɗaya don su yaƙi musulunci. Kamar ɗariƙoƙi ne na bid'a wanda a da za ka ga suna yaƙar junansu, wannan ya ce ma wannan munkiri, wannan ya ce ma wannan munkiri. Amma lokacin da sunna ta shigo to sai suka haɗa kansu don su yaƙi sunna. Yau za ka samu kowace ɗariƙa da kowace wani mazhabi na shi'a ne, wani ƙalaƙato ne, wani mene, za ka ga duk suna goyon bayan junansu ne akan ahlus sunna, saboda sun fi kusa da juna. Ka samu da masu ƙalaƙato da masu shi'a da masu ɗariƙoƙi da duk in ka duba sai ka ga suna da kusanci da juna, suna haɗa kansu don su tunkari ahlus sunna.
To wannan ita ce ɗabi'a ta marashi gaskiya. A duk lokacin da gaskiya ta zo, zai nemi ɗan uwansa marashi gaskiya su haɗa kai don su yaƙi gaskiyan nan. Ba'duhum awliya'u ba'd. Shi yasa Allah ya ce man tawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, fa innahu minhum, to lalle shi yana daga cikin su. A suratul Tauba aya ta 36 ya ce wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Ku haɗa kai musulmai gaba ɗayan ku, ku yaƙi mushrikai kamar yadda su ma haka suke yi, haɗa kai suke yi gaba ɗayan su kaffa su yaƙe ku. Wa qatilul mushrikina kaffa, ku yaƙi mushrikai gaba ɗayan ku musulmi, ku haɗa kai ku yaƙe su, kama yuqatilunakum kaffa, kamar yadda su ma suke yaƙar ku kai a haɗe gaba ɗayan su, sai su haɗa kai dukansu sai su yaƙi musulmi. A duk lokacin da ake faɗa tsakanin kafiri da musulmi ko kafirai da musulmai, zaka ga sauran kafiran suna goyon bayan 'yan uwansu kafirai ne. Ku kalli misali ga can yaƙin Isra'ila da Falastin, ku kalli kasaisayen duniya, kasaisai na kafirai duk suna goyawa Isra'ila baya ne, saboda su kafirai ne 'yan uwansu, suna goyawa Isra'ila baya ne. Haka gaba ɗayansu turawan yamma da sauransu. Masu goyawa Falastin baya za ka samu musulmai ne. To kaga abin da Allah yake gaya mana gashi nan ya bayyana a zahiri. A suratul Jasiya aya ta 19 ya ce wa inna zalimina ba'duhum awliya'u ba'd wallahu waliyul muttaqin. Ke lalle azzalimai ba'duhum awliya'u ba'd, sashin su mataimaka sashi ne. Azzalimi idan ya ga dan uwansa azzalimi, sai su zo sai su haɗa kai dan su zalunci masu haƙƙi. Shi yasa Allah ya ce wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Bayan sun gama zalunci kuma sai Allah ya zo sai ya dora sashin su akan sashi saboda abin da suke aikatawa. Wallahu waliyul muttaqin, shi kuma Allah shine majibincin masu takawa. Da haka dai azzalumai da masu bid'a da mushrikai da kafirai zaka samu duka suna haɗa kai da junansu don su tunkari addinin gaskiya, su tunkari sunnar manzon Allah ko su tunkari addinin musulunci. To ahlus sunna su suka fi cancantar su haɗa kai tsakaninsu, tsakanin ƙungiyoyinsu, tsakanin ɗaiɗaikunsu, ya zama suna da haɗin kai, suna da fahimtar juna. Kar su bari wani abin duniya na shugabanci ko jagoranci ya raba kansu, ko wani abin duniya ko wata buƙata ko wani masallaci ko wata makaranta ko wani shugabancin ƙungiya ko wani ya raba kansu. Su suka fi cancantar su haɗa kai, tunda sun san cewa wanda suke adawa da su kansu a haɗe yake, su suka fi cancanta su haɗa kai. Amma sai shi ɗan ya yi mana tasiri, sai ya zo sai ya shiga tsakaninmu ya raba kanmu da ƙungiyanci ko ɓangaranci ko jahanci ko wani abu irin wannan. Wanda zai fake da gado, mu ne ‘yan mun gada, da haka sai mu, sai ya fake da wannan gada, tunda su suka gada to sai su, in ba su ba to kuma sai dai a yi bala'i. Wanda shi kuma tunda mu in ne ‘yan ƙungiya to sai mu, wani a tunda mu ne ‘yan gari to sai mu, mu ne ‘yan jiha to sai mu, ko da ga wanda ya fi mu cancanta ba mu yadda ba sai mu, dan mu ne ‘yan gari, mu ne ‘yan jiha, mu ne ‘yan mun gada, ai mu ne dangin wanda ya gina masallacin, da haka sai mu. Duk wannan tunanin shine ya raba kan mutane. Ba a kallon cancanta, waye cancanta, waye dace. Shi musulunci ba ruwan shi da kai dan waye, kai dan wani gari ne, kai wani launin fata ne, kai ya kai, cancanta kawai yake kallo, shine adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Adalci shine gaba, cancanta ake kallo. In dai ga wanda ya cancanta to ba ruwanka da wani, shi dan wane ne, jikan wane ne, dan ƙasa kaza ne, gari kaza ne, jiha kaza ne, ba ruwanka da wannan. Musulunci ba ruwan shi da wannan. In ana son komai ya tafi daidai to sai an tafi akan cancanta, an tafi akan adalci. Amma matuƙar ba haka ba to matsala za a samu. Duk abin da ya kawo rabuwar kan ahlus sunna ita ce wannan matsalar. Wannan matsalar in ana son kai ya haɗu, dole kowanne ya cire son zuciya a yi abin da ya cancanta. An samu hadisi daga Usama bin Zaid radiyallahu anhuma, manzon Allah su ke cewa la yarisul muslimul kafira wala al kafirul muslima. Musulmi baya gadan kafiri, kafiri baya gadan musulmi. Duk da akwai malamai da suka tafi akan wato kafiri shi ta kowane hali ba zai gadi musulmi ba, amma tana iya kamawa musulmi ya gadi kafiri, tana iya kamawa.
Kuma malamai sun tattauna akan wannan, tana iya kamawa, tana iya ɗorowa shi musulmin ya gadi kafiri idan ta kama. Malamai sun tattauna akan wannan, ana iya samun wasu ahwal da za su kama musulmi idan yana da buƙata, kuma ya zama mahaifin nashi yana da kuɗi masu yawa, amma kuma kafiri ne, kuma yana da tsananin buƙatar kuɗin, kuma sun yadda za su ba da, tunda su ba su da wannan dokar, to zai iya zuwa ya karɓi wannan kuɗin babu laifi, ya yi amfani da su wajen taimakon musulunci da taimakawa kansa da sauransu, ya shiga cikin gada. Amma shi kafiri ba zai gadi musulmi ba ta kowane hali. Allah ya ce illa taf'aluhu, idan muku aikata hakan ba, ma'ana ba ku taimaki junanku ba, takun fitnatun fil ard, to za ta kasance fitina ce a ban ƙasa, za ta kasance wa fasadun kabir, da kuma banna mai girma. Wannan tahzir ne shadid, tsoratarwa ce, tahzir ne shadidun lil mu'mini, tsoratarwa ce mai tsanani ga masu imani, an mukhalafati amrillah, daga saba ma wannan umarni na Allah. Ay illa taf'alu ayyuhal mu'minuna ma amartukum bihi, idan ba ku aikata abin da na umurce ku da shi ba ya ku mu'minai, min at-tanasuri wat tawasul, na taimakon juna da sadarwa tsakanin juna, wa tawalli ba'dukum ba'da, da jibintar juna, wannan ya taimaki wannan, wannan ya tashi kafadar wannan. Matukar ba ku yi wannan ba, wa min qat'il ala'iqi bainakum wa bainal kuffar, da kuma yanke duk wata alaka tsakaninku da kafirai. In har ba ku yi wannan ba, takun fitnatun fil ard, ay tahsulu fitnatun kabiratun fil ard, fitina ce mai girma za ta faru a ban ƙasa, wa mafsadatun shadidatun fiha, da wata banna mai tsanani a ban ƙasa. Domin idan ba ku kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya ba akan shirka, to sha'aninku zai yi rauni, ƙarfinku zai tafi, za a zubar da jini na yanku ne, maƙiyanku ne za su samu tatawuli a kanku, sai ku kasance kasassu gajiyayyu, ba za ku iya kare kanku ba ma, balantana addininku, balantana mutuncinku. Saboda ku kanku ma tsakaninku kuna faɗa da juna. Idan maƙiyinka ya zo kana iya haɗa kai da shi don ka ci nasara akan ɗan uwanka musulmi, saboda kana jin haushinsa ya tare maka wani abin duniya. Kana iya haɗa kai da wani maƙiyinsa don ku ci nasara a kansa, saboda ƙiyayyar da take tsakaninku. Ba za ku samu haɗin kai ba, ba za ku zama masu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba, masu tafiya akan manufa ɗaya. Wannan zai sa sha'aninku ya yi rauni, ƙarfinku ya tafi, kafirai su samu galaba a kanku. Za ku zama kasassu, gajiyayyu, ba za ku iya kare addininku ba, ba za ku iya kare mutuncinku ba. To da wannan sai fitina ta game ko ina, fasadi ya yaɗu a ko ina a ban ƙasa. To kaga wannan akwai tabbatar da alwala wal bara, so dan Allah da kuma ƙi dan Allah. Alwala wal bara, so da ƙi, ana gina su ne akan addini, akan Allah da manzansa. Ka so masoyin Allah da manzansa, mai son addinin musulunci, mai biyayya ga addinin musulunci, wannan dole ka so shi, ka yi taimakakeniya da shi, wato ka yi abin nan ta'awuni tsakaninka da shi, taimakakeniya. Ya zama dole ku taimaki juna, ku yi wa juna sallama, ku taimaka wa junanku akan takawa da ayyukan alkhairi. Sannan kuma wajibi ne bara'a da kafirai. Wanda yake kafiri ne ya zama dole ka yi bara'a da shi. Idan aka ce bara'a, ana nufin bara'a ta zuciya, baka tare da shi, baka ƙaunarsa, baka ƙaunar addininsa. Amma wannan baya hana mu'amala ɗaya, mu'amala ta haɗa ku gari ɗaya ya haɗa ku, zama gari ɗaya ya haɗa ku. Idan kun haɗu a gari ɗaya, to za ku zauna ba cuta ba cutarwa. Ba a ce ka cutar da shi ba dan yana kafiri. Za ku yi mu'amala, in kasuwanci ya haɗa ku ko wata mu'amala, za ku yi mu'amala ku yadda musulunci ya tsara. Amma ba a yadda ka ji kana son shi a ranka ba, ba a yadda ka ji kana son addininsa ba. Ko da za ka so shi, sai dai wata soyayya ta ɗabi'a mai sa kanta a cikin zuciya, ba kai ka sa ta ba. Kamar ya zama ɗan uwanka ne na kud da kud, ci mahaifinka ne ko ƙaninka ne ko ɗanka ne. Akwai soyayya ta ɗabi'a. A ɗabi'a mutum sai ya je yana son mahaifinsa, ko ya je yana son ɗansa, ko ya je yana son ɗan uwansa. To wannan soyayya ce ta ɗabi'a, ba za ta cutar da kai ba, matuƙar ba kai masa biyayya akan abin da yake aikatawa. Amma in ba haka ba, ba soyayya tsakanin musulmi da kafiri. Wannan shine zai sa addinin musulunci yayi ƙarfi. Alwala wal bara, wannan wani asali ne, wani jigo ne mai ƙarfi a cikin musulunci. A duk lokacin da aka yi sakaci da shi, to Kamar sakaci ne da musuluncin gaba ɗaya, dan zai rushe. Da zaran an yi sakaci da aƙidar alwala wal bara, to komai zai zo ya lalace. Da zaran ana ganin a zo a haɗa kai tsakanin musulmai da kafirai duka ɗaya ne, in maganar zaman lafiya ake yi, ba dole sai an zo an haɗa kai ba. Musulunci ya zara yadda za a zauna lafiya tsakanin musulmai da kafirai ba tare da an yi wannan haɗin kan da ake so a yi ba ƙarƙashin interfaith ko observatoire ko wane ne. Ba sai an yi wannan ba. Shekara nawa, shekara dubu nawa aka yi musulmai suna zaune da kafirai? Shekara dubu da ɗari nawa aka yi? Manzo Allah ya zauna tare da kafirai a Madina, Yahudawa, ya zauna da Kiristoci, ya zauna da mushrikai, ba tare da an yi wannan haɗin gwiwan da sunan interfaith ko da sunan observatoire ba. Kuma aka zauna da su lafiya, saboda komai musulunci ya tsara yadda zaka zauna da kafiri, ba a yadda ka cutar da shi ba, inda kafirin amana ne ko kafiri zimmi ko mu'ahad. Duk musulunci ya tsara yadda za a zauna da kowa. Ba buƙatar a zo a ce sai an haɗa kai a zo a yi wa'azi tare, ce kai limami ya addu'a, sai ka gama a ce to kai ma fasto ya addu'a. Ba buƙatar wannan. Wannan haɗin kan to cutarwa ne, illa ne ga musulunci da sunan zaman lafiya. Su suna da manufa ƙarƙashin wannan, kai ne kake kallon a matsayin an yi ne don zaman lafiya, amma ba wannan ba ne manufarsu. Manufarsu su raunana wannan aƙida ta alwala wal bara a cikin zukatan musulmi. Da zaran wannan aƙidan ta rushe, to ba maganan jihadi, ba maganan hijira, ba maganan kaza, duk abubuwa da musulunci ya shar'anta da muka yi magana a baya duka za su rushe in an rasa wannan aƙida ta alwala. Da zaran ba aƙidar wala albara, to babu jihadi kuma, babu jihadi. Domin jihadi yana ginuwa ne akan aƙidar alwala wal bara. Da zaran an rushe ta, to ba maganan jihadi. Domin ji kake wannan kafirin da kai da shi duka ɗaya, ba ku da wani bambanci, ya za a yi ka yaƙe shi? Za a zo matakin da za ka riƙa kallon shi a matsayin shi ma addini yake yi, kuma addininsa karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Za a zo matakin da za ka riƙa ganin shi ma ai ba kafiri ba ne. A yau akwai musulmin da bai yadda a cewa Kirista kafiri, a ce a ba kafirai ba ne, ahlul kitabi sunansu. Bai san cewa ahlul kitabin ma da Alkur'ani ya kira su da shi zagin su yake yi. Kamar kai ne a ce maka dan malam, alhali kuma ka ƙi halin malam. Yabo ne ko zagi? Zagi ne. Babanka malami, kai kuma sai ka zama tataccen ɗan iska, sai ake ce maka ɗan malam. Yabo ne ake yi ko zargi? Yabanka aka yi ko zarginka? Ha? Zarginka aka yi. To su an ce masu Ahlul kitabi ko ba su aiki da kitabu ɗin, yabansu aka yi ko zarginsu? Zarginsu aka yi. Ai gara ma a ce musu kafirai ya fi sauƙi. Mutum ne bai gane ba menene Ahlul kitab, ai zagi ne ya Ahlul kitabi, lima ya Ahlul kitabi lima talbisul haqqa bil batil, zagin su ake. Ko kuna cewa ku Ahlul kitabi ne, to ya kuke cakuɗa ƙarya da gaskiya? Wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Ana kiran su Ahlul kitabi ne, amma zagin su ake. Amma shi wani gane yake ayyaban su ne ake yi, da haka bai ma kamata a ce musu kafirai ba. In juwa kafirai ne. Duk wanda bai yi imani da manzon Allah ba, bai yi biyayya ga addinin manzon Allah ba, kafiri ne, ko wane ne. Bai yi imani da Alkur'ani, bai yi imani da manzon Allah ba, bai yi biyayya ga addinin da manzon Allah ya zo da shi ba, kafiri ne. To duk wannan sharrin, wannan wato sharrin wannan haɗin kai ne, cewa a zo a haɗa kai tsakanin musulmai da kafirai don a zamana a samu zaman lafiya. Musulunci za a koya ma yadda ake zama lafiya. Wani zai taso daga Amerika ya zo ya ce zai muku ƙungiya da za ta sa ku zauna lafiya. Shi musulunci bai iya tsara muku yadda za ku zauna lafiya ba. Wannan aƙida ta alwala wal bara, dole in kana son imanin kai tabbata, jigo ce a cikin usul na imani, jigo ce a cikin asalai na aƙida. Idan muminai ba su jibinci junansu ba, ba su taimaki junansu ba taimakakeniya ta gaskiya, sun yi bara'a da kafirai sosai, wannan zai kai mutane zuwa ga fadawa cikin bata da fasadi a cikin addini. Abinda zai kai mutane zuwa gare shi kenan. Idan musulmi ya ƙaurace wa ‘yan uwansa kafirai, ‘yan uwansa ne uwa ɗaya uba ɗaya, amma sai ya yi hijira ya bar su, ya je ya taimaki musulmi, wannan zai ja hankalin ‘yan uwan nasa kafirai su masu shiga musulunci. Kana tare da ‘yan uwanka ba musulmi ba ne, kai sai ka musulunta, sai kai hijira ka bar su, Ka bar musu dukiyarka, ka bar musu gidanka da gonakinka da komai, suka ga ka haƙura, ka koma wurin musulmi ba ka da komai. Wannan zai jefa musu a cikin ransu cewa wancan addinin ba addinin wasa ba ne. Wannan zai ja hankalinsu su masu musulunta. Wannan hijirar da za ka yi ka bar su ka koma tare da musulmai, su ka yi hijira ka bar inda suke ka koma gurin da musulmai suke, ka zauna tare da musulmai, kana taimakakeniya da musulmai, su ka yanke alaka da su a matsayinsu na 'yan uwanka saboda su kafirai ne. Wannan zai ja hankalinsu zuwa ga karɓar addinin musulunci. To haka bid'a da za a so a ce a haɗa kai tsakanin masu wanda suke kan alkitabu was sunna, masu cewa a zo a bi Qur'ani a bi sunnar manzan Allah. Duk wani da zai yi magana ko wane ne, to a auna maganarsa da Qur'ani da sunna, in sun dace a karɓa, in ba su dace ba a bar masa kayansa. Sai ga wani can ya zamo shi ma'auninsa a'a wasu manyan shehune ne gare shi, sharaɗin bin su shi ne ka bi su ido rufe, kada ka yi bincike akan duk abin da za su gaya maka. Wasallim al'amra lahu la ta'tari walau bi isyanin ata izan furi. In kana bin wannan shehin ka sallama al'amarin ka gare shi gaba ɗaya, kar kai masa tawaye. Ko sabo ya zo da shi to ka bi wannan sabon, shine farilla, saboda an farlanta sabon a wannan lokacin. Wanda suke bin sauran ɗariƙu haka yake rubuce a littattafai, ka sallama masa al'amarinka, ko sabo ya zo da shi to ka bi, saboda an farlanta sabon a lokacin. In ka saba ma wannan shehi naka ka ce kai alkur'ani za ka bi, to shikenan ka yi ridda daga ɗariƙarsa, ka zamo kamar gawa a hannun mai mata wanka a hannun shehinka, ba bincike, saboda shi da haƙiƙa yake aiki ba da shari'a ba. Yana da ilimi na haƙiƙa, kai tsaye yake karɓo umarni da hani daga wajen Allah, ba sai ya bi ta ƙur'ani hadisi ba. Shi yasa kwanan nan kaga suke ƙoƙarin ma jefawa mutane shubha akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani professor daga cikin su a Najeriya ya fito yana cewa wato hadisai wanda duk hadisin da ba mutawatiri ba to zanniyu dalala ne. Duk hadisin da ba mutawatiri ba, wanda bai zo ta hanyar gangan ko ba, to zanniyu dalala ne. Bai san kuma wannan istilahi ne na malamai don su bambanta tsakanin mutawatiri da khabarul ahad da mutawatir da kaza, istilahi ne. Amma ba wai ana nufin zato irin wanda kai kake, wato wanda kai ka sani, ba ana nufin irin wannan zaton da ka sani ba, abin ya zama a'a babu tabbas. Duk abin da ya inganta daga manzan Allah, in dai isnadinsa ya inganta, wannan tabbas manzan Allah ya faɗe shi. Cewa yana iya yiwuwa, wannan ba ruwanka da wannan, yana wannan falsafa ce, yana iya yiwuwa kaza, yana iya yiwuwa kaza, wannan falsafanci ne. Amma abin da aka sani, duk hadisin da isnadinsa ya inganta tiryan tiryan har zuwa manzan Allah, ya zama muttasili ne, ya zama hadisi ne sahihi ko sahihun li ghairihi ko hasan ko hasanun li ghairihi, to wannan hadisin tabbas manzan Allah ya faɗe shi, babu shakka, babu shakka, babu kokwanto. Amma shi sai yake so ya nuna a duka zato ne, tana iya ma manzan Allah bai faɗa ba, kuma ta iya a samu wani hadisi da'ifi, kuma tana iya manzan Allah ya faɗa. Ya zaka ɗora manzan Allah akan tana iya yiwa, tana iya, ya zaka ɗora mutane akan tana iya yiwa, tana iya yiwa? Duk abin da zaka tunano a hankalinka ka ce yana iya yiwa kaza, yana iya yiwa, komai kana iya tunanowa da hankalinka, amma ba lalle ba ne abin da ka tuno da hankalinka kuma zai faru. Kwakwalwarka komai tana iya nuna maka. To duk wannan aikin su ne ko ƙoƙarin su ne na su jefa wa mutane shakka game da hadisan manzon Allah, saboda su suna ganin haƙiƙa ita ce gaba da komai, ita wannan shari'ar kawai ta awam ce. To shi da haka shehinsa da haƙiƙa yake aiki, duk abin da ya faɗa kawai ka sallama. Kuma shehin nan nashi shi kaɗai ne fa zai zo masa da labari ya ce manzan Allah ne ya zo ya bashi, ko a mafarki, ko ya ce zahiran manzan Allah ya bashi wannan abu, kuma ya karɓa ya yarda da yaƙini, ya karɓa da yaƙini, ya yarda ya aiwatar, yana ganin cewa wannan abin daidai ne kuma tabbas zai shiga aljanna. Ko mutum ɗaya ne ya gaya masa babu isnadi, kawai cewa ya ga manzan Allah a mafarki ko ya gan shi zahiran ya bashi, amma da yaƙini zai riƙi wannan abin yana aikatawa, ko shakka har rantsuwa yake yi cewa daidai ne. Amma wannan fa da isnadi, duk wanda aka faɗa cikin isnadin fa an san shi, an san tarihinsa, ba a taɓa tuhumansa da ƙarya ba, ba a taɓa tuhumansa da wani abu na fasikanci ba. Haka suka jeru har zuwa manzan Allah, wani ya ji ga wani, wani ya ji ga wani, wannan sai ya ce akwai shakka cikin wannan.
Zato ne. Amma abinda wani ya ji kawai cewa shi manzo Allah ne ya gani ya gaya masa zahiran ko a mafarki, to ya yarda da wannan. To kaga wannan duk yaudara ce irin tasu. To irin waɗannan ne ake so ka zo ka haɗa kai da su. Wannan haɗin kan amfanin da zai yi musu, tunda akwai haɗin kai, to ba za ka ambaci wani abu na kuskuren su ba. Kana ambaton wani abu na kuskuren su, sai a ce a to kayi suka, ana ƙoƙarin haɗa kai, ko kuma ka zo kana kaza, ana ƙoƙarin haɗa kai, ko kuma ka zo ka ambaci kaza. Wannan dubarar ta a haɗa kai dan a hana wa musulmai sukar kafirai da kafirci. Dubaran cewa kuma a haɗa kai da Ahlus sunna da yan bid'a dan a hana wa Ahlus sunna faɗar gaskiya akan bid'o'insu ne. Tunda in kuna tare da su a guri ɗaya, ba za ka yadda ka faɗi wani abu da suke yi na kuskure ba, alhali addinin nasu cike yake da kurakurai, abubuwa ne na bid'o'i, amma ba za ka faɗa ba dan kar ka lalata alaƙa. To kaga inda irin cutarwar da irin wannan alaƙar take haifarwa musulmi. In kana kan addinin gaskiya, to kar ka yarda ka yi alaƙa da duk wani marashin gaskiya, ko da za ka rayu kai kaɗai ne, ka yarda ka rayu kai kaɗai ya fi maka alkhairi. Haka manzo Allah ya gaya wa Huzaifa bin al-Yaman, ko da ka je ka ciji wata itaciya ne ka tsaya a haka har Allah ya zo ya ɗauki ranka, ya fi ka shiga cikin waɗancan ƙungiyoyi na ɓata, ka je ka yi tarayya da su. Ka zauna kai kaɗai baka tare da kowa, wannan ya fi maka alkhairi akan ka je ka haɗa kai da wani wanda ka san addininsa ba da gaskiya ba ne. To dole mu fahimci wannan, dan an yaudari da yawa daga cikin malamanmu, an shigo da su cikin wannan tafiya na maganan haɗa kai da sunan haɗin kai, duk an hana su su yi duk wata magana akan bid'a, an hana su duk su yi wata magana akan shirka, an hana su su yi wata magana akan kafirci da kaza. Duk sun shiru da baki saboda alaka, an yi wata alaka ta rashin gaskiya, wanda alakar su take yi wa amfani, mu kuma cutar da mu take. To idan mu'minai ba su taimaki junansu ba, sun yi bara'a da kafirai, wannan zai kai su ne zuwa ga bata da fasadi da ƙoƙarin tamwi'i da tabawwi'i da ƙoƙarin abin nan karkacewa gaskiya, kana ji kana gani. Allah ta'ala ya ce la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi al-masir. Allah ya ce la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, kada mu'minai su riki kafirai a matsayin masoya, a matsayin majibinta, abokanan haɗin kai, abokanan haɗin gwiwa, min dunil mu'minina, koma bayan ƴan uwansu mu'minai. Wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata haka, falaysa min Allah fi shay'in, to baya tare da wani abu daga Allah au kan wani abu, baya cikin wani abu da ya zo daga Allah, illa an tattaqu minhum tuqa, sai fa idan za ku yi hakan ne domin ku riƙi wata 'yar kariya daga gare su. Ku yarda a haɗa kai ne dan in ba yi haka ba za su cutar da ku, sai kuka fito a zahiri kuka yi taƙiyya. Akwai abin da ake cewa taƙiyya, shine a lokacin da kafircin ya fi ƙarfi ko musulmai kuke cikin kaskanci, to in kuka nuna musu ƙiyayya a zahiri za su cutar da ku, sai ku nuna musu soyayya a fuska amma ƙiyayyar tana zuciya. Haka a lokacin da wurin da bid'a ta yi ƙarfi ta mamaye ko ina, ko Ahlus sunna kuna cikin kaskanci, idan kuka yadda kuka nuna musu ƙiyayya, to za su yi amfani da wannan damar su cutar da ku. To sai ku nuna musu soyayyar a fuska amma ƙiyayyar tana cikin zuciya. Ƙiyayya akan bid'ar da suke aikatawa, dan shi mai aikata bid'a zaka ƙi shi akan bid'arsa, kuma ka so shi akan abin da yake da shi na imani, saboda yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana abubuwa na addini, zaka so shi dan wannan, amma kuma zaka ƙi shi saboda bid'arsa, zaka ƙi shi akan bid'arsa. To bid'ar tashi hawa hawa ce. Akwai bid'ar da yake yi wadda za ta sa ka sa shi a jikinka dan ka jawo shi zuwa ga sunna. Akwai bid'ar da wanda bid'arsa ta yi ƙarfin da ka tabbatar da ba za ka iya jawo shi ba. To wannan ɗayan biyu ne, ko ya fi ka ƙarfi ko ka fi shi ƙarfi. In ya fi ka ƙarfi sai ka lallaɓa shi a zauna lafiya, in ka fi shi ƙarfi sai ka ƙaurace masa. Mai yiwa wannan ƙauracewar za ta sa ya daina bid'ar da yake. Haka magabata suka yi, irin su Imamu Malik, irin su Imamu Ahmad bin Hanbal, ƙauracewa 'yan bid'ar Mu'tazila suka yi. Ko sallama wasu ba a yi musu, ko sallama ba a yi da wasu daga cikinsu, in sun yi ba a yi musu sallama, Dan su dawo, aka bai da su saniyar ware don su dawo kan addinin gaskiya. Amma idan su ne suke da ƙarfi, to wannan sai a nuna musu soyayya a fuska, kamar da Ibn Abbas yake cewa inna la nabushu fi wujuhi aqwamin wa qulubuna tal'anuhum. Mu muna yin bushasha, mu yi dariya, mu yi murmushi a fuskar wa'insu mutane, amma zukatanmu suna tsine musu albarka. A zuci muna tsine musu, amma a fuska muna musu dariya. Shine ma'ana illa an tattaqu minhum tuqah. Wannan dariyar dan ka samu kariya daga sharrin su ne, amma kiyayyar tana nan a zuciya. To haka zaka mu'amalci duk wani wanda yake kan addinin bata, sawa'un addini ne na kafirci ko kuma addini ne na musuluncin da ya garwaya shi da abubuwa na bid'o'i, kamar wanda suke kan bid'a. Komai musulunci ya tsara. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im, zuwa ƙarshe. Allah ya ce ya ku masu imani, duk wanda ya ridda daga cikin ku daga addininsa, ya yi ridda ya bar addininsa, haɗa kai da kafirai kuma yana iya kai mutum zuwa ga ridda. To fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannu Allah zai zo da wa'insu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Shi Allah yana son su, su ma suna son Allah. Allah yana son su, su ma suna son shi. Azillatin alal mu'minin, masu kaskantar da kai ga ƴan uwansu mu'minai, tawali'u da kaskantar da kai ga ƴan uwa mu'minai, ba sa nuna wa ƴan uwansu mu'minai girman kai, ba sa nuna musu sun fi su. Amma a izzatin alal kafirin, masu izza da buwaya ne akan kafirai, yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi dan ɗaukaka addinin Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, kuma ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Wanda ita ce gaba, ita ce nukta, ita ce jigo a cikin ayar, rashin jin tsoron zargi. Ba yadda za a ka iya yin sunna in dai kana tsoron zargi. In dai har kana jin tsoron a zarge ka, ba za ka iya bin sunnar Manzon Allah ba, za ka iya bin kowace gaskiya ba. Shi yasa mutumin da yake tsoron zargi ne za a zo a tambaye shi, wani mai yaya maganar nan take? Ya san ga mai gaskiya ga wanda bai da gaskiya, amma yana ganin in ya faɗi gaskiya zai ɓata da wancan da bai da gaskiya ɗin, wancan da bai da gaskiya zai zarge shi, sai ka ga yayi dariya sai ya soke kai. Wannan munafiki ne. Duk wanda aka tambaye shi ya faɗi gaskiya, ya san ga mai gaskiya, wanga bai da gaskiya, wanga shi ke da gaskiya, aka ce ya faɗi gaskiya sai munafiki ne wannan. Baya sai ya faɗi gaskiya dan kar wancan ran shi ya ɓaci, kar ya yi gaba da shi, ka faɗi gaskiya ya fushi mana, kai ba gaskiya ka faɗa ba, ya je ta fushi har ya fashe ya dawo. Kai dai gaskiya ka faɗa ba kai ƙarya ba, kai dai ka kai ƙarya, ka kai ƙazafi. To mai irin wannan zaka ga, mai yin irin wannan zaka ga ba kowa yake abin gaɗin shi ba. Zan su mutane zaka ga so suke sai sun shirya da kowa. Shi mutum so yake sai kowa ya zamo masoyinsa, ba yadda za a yi haka ta faru. Yadda kaga annabi yana da masoya yana da makiya, manzan Allah fa, balantana kai kace baka son kai maki, kai so kake kowa ya soka. Ba yadda za a yi kowa ya soka sai ka zama munafiki. In kaga kowa yana son ka to kai munafiki ne. Mutumin kirki, mutumin gaskiya, wasu suna son shi, wasu suna ƙin shi. Masu gaskiya suna son shi, makaryata da mabannata kuma suna ƙin shi. Dole haka ta kasance. Amma ka ce kai so kake kowa ya so ka, baka so ka bata da kowa, baka so ka bata da kowa. Ya za a yi wannan da wannan ba sa ga maciji kuma so kake ka shirya da su duka biyu, ya za ka yi? Sai dai ka zo ma wannan da fuskar da yake so, ka zo ma wannan da fuskar da yake so. In ka zo wajen wannan ka zagi wancan, in ka zo wajen wancan ka zagi wancan. Abin da zai faru ke, sai ka cire tsoron zargi ka iya rayuwa cikin adalci, ka zo baka tsoron zargi. Mai zargin ka ya zarge ka in dai akan gaskiya ne, baka damu ba, yaban Allah kawai kake nema. Idan Allah ya yabe ka, duk duniya ta zarge ka, zargin su ba zai cutar da kai ba. Idan kuma Allah ya zarge ka, duk duniya su taru su yabe ka, wallahi aikin banza ne, aikin banza ne. Duk duniya su yi ta yaban ka, aikin banza, in dai Allah ya zarge ka. To mutane sai su ta ƙoƙarin gamsar da mutane ko da ko za su saba ma Allah.
Wannan kuskure ne. Wala yakhafuna lawmata la'im. Wani yana da aboki dan bid'a, yana da wata 'yar bid'ar sa da yake yi, sai ya gayyace shi, kuma shi Ahlus sunna ne. To kaga inda abuta da bid'a ta kai masa, ta zane masa matsala. Shi Ahlus sunna ne amma abokinsa dan bid'a. Dole in yana wata fatiyar suna ko yana addu'ar bakwai ko addu'ar takwas sai ya gayyace shi, tunda abokinsa ne. In bai gan shi ba su bata, abutan ta lalace. Shi kuma yana son shi, bai son alaƙar su ta lalace. Yanzu bai zai yi, sai ya ɗan dundumta, sai ya yi rawani. Kaga munafiki, ba a taɓa ganin shi da rawani ba, ran nan zai yi rawani ya rufe hancin shi da sai ya je sai ya ɗan samu wuri sai ya ɗan raɓe. A matsayin sa na Ahlus sunna ya tafi fatiyar suna, ko ya tafi addu'ar bakwai, ko ya tafi addu'ar uku, ko ya tafi maulidin su, ko wani abu da suke na bid'a, sai ya je samu wuri ya ɗan raɓe can baya inda ko da wani Ahlus sunna ya wurgo dai ba zai hango shi ba. To Allah yana ganin ka, Allah yana ganin ka. Wannan rawanin da kai Allah yana gani. Baya sai ya bata da abokinsa, amma ya yarda ya saba wa Allah. Wannan shine illar alaka da wanda yake kan ba daidai ba, shine illar abota da mutumin banza, shine illar abota da mai bid'a, saboda sai ya kai ka ga bid'arsa. Ko kafiri da kake da alaka da shi sai ya kai ka zuwa ga wannan. Shi yasa daga mutum ya bugo daga ƙasar waje, wallahi ina da wani aboki Kirista, to kuma ya gayyace ni wurin harakan su na Kirsimeti, wai ina iya zuwa? To ni ka san irin wannan tambayoyin haushi suke ba, sai ce je ka kafurta. Yana iya zuwa wai ya je shi ma ya je coci shi ma a zauna tare da shi. Ni na gani irin wannan a Kamaru, idan ana sallar Idi, sarakunan da na ba sarakunan arna daban-daban zuwa suke yi a filin Idi, a ɗora musu manya-manyan kujeru, manya-manyan salon su zazzauna, ana sallar Idi suna zaune. Wani zaka ga ya sa rigar nan ta fatan damusa, nan tumbin shi a waje, ya zo ya zauna, wani da wasu kahoni a kansa, wani da wani kaza, sun zo sun jera, an ɗora musu kujeru a filin Idi ana sallar Idi. Su ba sa sallah amma suna zaune akan kujeru. A zo a gama a ɗauki hotunan su kaza kaza, haɗin kai ne wai tsakanin musulmai da kafirai. Su ma kuma idan suna Kirsimeti, duk sarakunan musulunci sai sun je coci, a saba musu kujeru su ma su zauna, ana amen, su ba suna zare ido. A yau coci tare da su a ƙare, Kirsimeti tare da su a taso, wai shi kenan yanzu farin ciki ake, an samu haɗin kai. Ba san cewa kun zama su kamar da muka karanta aya, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ba su san da sun manta wannan, saboda kar mu zakka a zarge su, ko kar a ƙwace sarauta in ba su yi haka ba, ko kuma kar a zarge su in ba su yi haka ba, ko kar a ƙwace masa shugabancin ƙungiya in bai yi haka ba, ko kar a ƙwace masa masallaci in bai yi haka ba. A ƙwace, a ƙwace mana komai za a ƙwace, a ƙwace. Matukar za a bar ni akan addinin gaskiya, matuƙar za a bar ni akan gaskiya, za a bar ni akan sunnar Manzon Allah, komai ku je ku ƙwace shi. Duniya ne, abin duniya ne, menene shi wannan? Wala yakhafuna lawmata la'im, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falalar Allah ne da yake bayar da shi ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah wasi'un mai yalwatawa ne, alimun kuma masani ne. Kace inna ma waliyukum Allah, kadai majibincinku shine Allah, wa rasuluhu da manzansa, wallazina amanu da wanda suka yi imani, allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un, waɗanda suke tsayar da sallah suke bayar da zakka kuma su suna cikin ruku'i. Ma'ana suke tsayar da sallah suna bayar da zakka kuma ko yaushe zaka samu suna cikin ruku'i. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu, duk wanda ya jibinci Allah da manzansa, wallazina amanu, wanda ya kaunaci Allah da manzansa, ya kaunaci muminai, fa inna hizballahi humul ghalibun. To lallai ƙungiyar Allah su ne wanda za su yi rinjaye. Sai ya ce kuma ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu alladhina ittakhazu dinahum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara aw awliya wattaqullaha in kuntum mu'minin. Yace ya ku masu imani, la tattakhizu alladhina ittakhazu dinahum huzwan wa la'iban, kada ku riƙi wa'annan da suka riƙi addinin su a matsayin suka riƙi addinin ku Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Wanda suka riƙe addinin ku abin yi wa izgili, suka riƙe shi a matsayin wargi. Yana ganin addinin ku abin yi wa izgili ne, abin ayu, abin wasa ne. Min alladhina utul kitaba, daga waɗanda aka ba wa littafi, Yahudu da Nasara, min qablikum, kafin ku aka ba su littafi kafin ku, wal kuffara, haka kafirai, kada ku riƙe su auliya, kar ku riƙe su masoya. Wattaqullah, da ka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Alaka da mutumin banza kar ta haɗa ka. In dai wani mutumin banza ne, ka yanke alaka da shi, dan wallahi alaka ka da shi cutar da kai za ta yi. Yuhsharul mar'u ala dini khalilihi, ana tashin mutum ne akan addinin abokinsa. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqun. Masoya juna, abokan juna a ranar gobe kiyama, sashin su zai tashi yana kiyayya da sashi, sai waɗanda suka haɗa alaƙar su akan takawa, ya zama akan tsoron Allah suka haɗa alaƙa, sun haɗu ne akan bin Allah da tsoron Allah. In ba haka ba, nadama ce za ta ɓarke a ranar gobe kiyama. Shi yasa Allah ya ce wattaqullaha in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah in kun kasance masu imani. Yace kuma qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wal ladina ma'ahu iz qalu liqaumihim inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Allah ya ce qad kanat lakum uswatun hasana, haqiqa koyi mai kyau ta kasance a gare ku fi Ibrahima, a cikin sha'anin Annabi Ibrahim. Kuna da kyakkyawan abun koyi a tattare da sha'anin Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da wanda suke tare da shi, iz qalu liqaumihim, a yayin da suka ce wa mutanansu, inna bura'u minkum, mu mun yi barambaran da ku, mun yi bara'a da ku, ba mu ba ku ba ku ba mu, wa mimma ta'buduna min dunillah, haka mun yi bara'a daga abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, kafarna bikum, man kafirce game da ku, wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abada, kuma kiyayya ta barke tsakanin mu da ku har abada, kiyayya ta bayyana tsakanin mu da ku, wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u, adawa da kiyayya ta bayyana tsakanin mu da ku abadan, har abada, hatta tu'minu billahi wahdahu, har sai kun yi imani da Allah shi kadai. To wannan abin koyi ne. Allah ya ce mai koyi da Annabi Ibrahim akan wannan aƙida ta alwala wal bara, yayya da kafirai da kuma soyayya da musulmi. Imam Sa'adi a cikin tafsirinsa, shafi na 326, shafi na 327, ya ce tarku mawalatil mu'minina wa ma'adatil kafirin, barin taimakakeniya da muminai, mutum ya zamo ya hatsani ‘yan uwansa muminai, baya taimakon su, baya taimakakeniya da su, yana ganin su ba su waye ba, gidadawa ne. Wa ma'adatil kafirin, mutum ya zama kuma baya bai bar adawa da kafirai, wato ma'adatil kafirin, bai yi adawa da kafirai ba, baya adawa da kafirai, ya mayar da kafirai masoyansa, dan yana ganin su ne wayayyu, su ne suke da hadara, abokansa turawa ne, kaza kaza kaza, ya zama su ne abokanan alakarsa. Yahsilu, ya ce yahsulu bihi min ash-sharri ma la yanhasiru, akwai abu na sharri da yake faruwa da wannan irin sharrin da ba za a iya lissafe shi ba, irin sharrin da ba za ka iya iyakance shi ka ce ga yawan adadinsa ba. Alaƙa da kafirai da ƙin yin soyayya tsakanin muminai, ya zama muminai ba su da fahimtar juna tsakaninsu, ba su da ƙaunar juna tsakaninsu, ba su da haɗin kai tsakaninsu, wannan yayi nan, wannan yayi nan, saboda duniya, saboda abin duniya, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Suka mai da kafirai da 'yan bid'a su ne masoyansu, su ne abokanan alaƙarsu. Kaga mutum baya da aboki Ahlus sunna, haka zaka gan shi duk in ka binciki abokanansa babu Ahlus sunna ko guda ɗaya, kuma shi Ahlus sunna ne. Akwai irin waɗannan da yawa cikin mutane.
Shi Ahlus sunna ne, amma duk abokanansa babu Ahlus sunna ko ɗaya, kuma shi Ahlus sunna ne. Eh, kuma shi Ahlus sunna ne. Haka akwai abin mamaki, akwai abin mamaki. Da wannan wani abu na sharri yana faruwa, irin sharrin da ba za mu iya iyakance yawansa ba, min ikhtilatil haqqi bil batil, da cakuduwar ƙarya da gaskiya. Domin dole zai cakuɗa ƙarya da gaskiya, zai zo bayani ya kasa yin wani bayani saboda abokanansa masu wannan laifin ne. Zai zo ya koro bayani, in ya zo wani guri sai ya kwana, sai ya sha kwana ya zagaya, saboda in ya faɗa zai taɓa abokanansa, zai taɓa masoyansa, zai taɓa abokanan haɗin gwiwarsa. Sai ya ta kwane-kwane, yana magana yana kwane-kwane, yana ina yana kwane-kwane, yana zuha, saboda shi dai yana ya sai ya yi ma Allah ƙarya, ya yi ma manzo Allah ƙarya, ya sai ya sha kwana. Kuma ga abu an yi taɓo taɓo a gabansa, an zura masa ido, yan bid'an ne a gabansa a jere a zazzaune. Dole ba zai yarda ya faɗi wani abu da ya san zai taɓa su ba, ko ba za su ji daɗi ba. Dole kwakwalwarsa za ta cunkushe, ga gaskiya bai iya faɗarta. Haka zai samu kansa cikin tashin hankali. Allah ya mai da zuciyarsa dayyikan harajan ka annama yas'adu fi sama, haka zai ji shi cikin kunci, ya cakuɗa ƙarya da gaskiya. Wal mu'min bil kafir, a cakuɗa mumini da kafiri, kafiri a ce mashi mumini, su ma masu addinin gaskiya ne, su ma ai addinin su samawi ne, ya ta ba su kariya. Wa adami abinna wa adabi kasirin min al ibadati kal kibar, abinna al kibar. Imam Sa'ad ya ce wa adami kasirin min al ibadati al kibar, wannan alaƙar tsakanin musulmi da kafirai da ƙin yin alaƙa da muminai, za a rasa wasu manya-manyan ibadodi, za a zo a rasa wasu manya-manyan ibadodi da Allah ya shar'anta. Ya ce kal jihadi wal hijra, kamar jihadi da hijira. Za a zo babu jihadi babu hijira, wa za ka yaƙa? Kafiran ma masoyanka ne, ya za ka yaƙe su? Za a rasa jihadi, za a rasa hijira. Ai za ka yi hijira ne don kana jin su ba 'yan uwanka ba ne, ba addinin ku ɗaya ba, maƙiyanka ne, shi yasa za ka yi hijira ka bar su. Amma a lokacin da kake ganin su a matsayin masoyanka, su ma addinin su gaskiya ne, ya za a yi hijira ka bar su? Margayin Shek Awal, Allah ya ji kanshi da rahama, wata rana yake ce ma nan garin wani yake ce masa shi ɗansa ko kiristanci ya ce zai yi ba zai hana shi ba, saboda yana da ‘yanci. Saboda ya je ƙasar Turawa ya kwankwaɗo guba, ya yi karatu tarayya da kafir, ya yi karatu a hannun kafir. Wai shi ɗansa ko kiristanci ya ce zai yi ba zai hana shi ba. Misali in ya ce so yake kiristanci, to ba zai ci a'a ba, abin da yake so shi zai yi. Ha? Ba ji ba? Eh, yancin shi ne, shi ne yancinsa ne ya yi wannan. To akwai su suna nan da yawa masu irin wannan tunani. Ya ce wa ghairi zalika min maqasid shar'i wad dini, da wani wannan na man, wato da wani wannan min maqasid shar'i, na manufofin shari'a, wad dini, da manufofin addini, duka za a rasa su. Za a rasa manya-manyan manufofi na shari'a, manya-manyan manufofi na addini ta dalilin wannan alaƙa. Amma yanzu mun muna nan ana ta ƙoƙarin, akwai ƙungiyoyi da ake ta ƙoƙarin kawowa, ana cewa so ake a haɗe tsakanin musulmai da kafirai duka su haɗe ƙarƙashin ƙungiya guda. Observatoire religieux, ƙungiya ce a haɗa kai tsakanin duka addinai. To wannan yana haifarwa musulunci illa ne. Su kafirai gyara su take yi, su tana gyara su, amma mu illa yake haifar mana. Yadda za mu zauna da su lafiya, Allah ya karantar da mu, manzo Allah ya karantar da mu, komai musulunci ya tsara. Maganar zaman lafiya da yadda za a zauna lafiya, komai musulunci ya karantar da mu. Ba buƙatar sai an zo an haɗa kai da wani ta yadda za ka zo ku zauna tare da shi ku ce za ku yi wani kira zuwa ga addini tare, ko wata manufa guda tare, ko wani abu da shafi addini. Musulunci bai yadda da wannan. Walladhina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, waɗanda suka kafirta Sashin su majibinta al'amuran sashi ne, sashin su masoya sashi ne. Illa taf'alu, idan ku ba ku aikata hakan ba matsayin ku na musulmi, kun so junanku, kun yi kiyayya da su, takun fitnatun fil ardi, to fitina ce za ta kasance a ban ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma banna wacce take mai girma. Idan mun zo karatu mai zuwa za mu tashi aya ta gaba da mala ya karanta, za mu maimaita karatunta mu tashi daga kanta. Na tsaya na yi dogon bayani akan wannan ayar saboda tana daga cikin ayar da a halin yanzu wato take tasiri akan mu, wadda ba ma aiki da ita. Tana daga cikin ayar da muka yi watsi da ita a wannan zamani, shi yasa muka ɗan yi karatu. Kamata ya ce karatun da za mu yi akan ta ya fi haka. Kamata ya wannan ayar mai majalisi uku akan ta muna bayani akan wala albara da maganganun malamai akan sa da illolinsa da wane ne. Amma tafsirin Ramadan ba a yi masa irin wannan faɗaɗawar, shi yasa muka takaita a haka. In mun zo ma tashi aya ta gaba, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.